Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. A yau za mu fara da sabon littafi mai suna Bafulatana Return, wanda yake mallaki ne ga Zaid M. Chubado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Marubuciyar ta fara da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Gembu, Taraba State. Tafiya suke cikin daji tare da shanunsu, wata matashiyar yarinya ce wadda ba za ta wuce shekaru 14 ba, sai kuma dattijon da ke kusa da ita, da alama dai mahaifinta ne. Cike da damuwa yarinyar ta ɗaga kanta ta kalli mahaifin nata ta ce cikin harshen Fulatanci, "Wallahi baba na gaji, kawai ka tafi gida, idan na huta zan dawo da shanun." Ta ƙare magana kamar za ta yi kuka. Tunda ta fara maganar mahaifin nata ke kallonta, sannan ya yi murmushi ya ce, "To Rabe, babu damuwa, amma fa ki kula sosai da kanki." A nutse ta amsa masa da to baba. Shafa kanta ya yi cike da so da ƙauna, sannan ya juya ya kama hanyar gida ya bar ta a dajin tare da dabbobin. Yana tafiya Rabe ta nufi wata katuwar bishiya da ke gefenta ta zauna don ta huta. A nutse ta fara zare takalmin robar da ke kafarta. Tana gama cirewa ta jingina da jikin bishiyar, bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana jin daɗin baccin da take yi. A hankali iska mai daɗi ta fara kaɗawa tare da ƙamshin ƙasa, wanda hakan ya gauraye a guri guda, ƙamshin ya canza ma'ana zuwa wani yanayi mai daɗin gaske. Can kuma sai aka fara iska mai ƙarfi wadda ita ce ta zama silar farkawar Rabe daga baccin da take yi. A hankali ta ɗaga daradaran idanunta sama tana kallon hadarin da ya gauraye sararin samaniya ya koma launin baƙi. Da sauri ta miƙe ta fara kaɗa shanun tana faɗin su kama hanyar gida, cikin harshen Fulatanci ta yi maganar. Nan da nan shanun suka fara tafiya kamar yadda ta umarce su, suna cikin tafiya yayyafi ya fara sauka a hankali. Can sai kuma ruwan ya ɓalle kamar da bakin ƙwarya. A madadin ta nemi maɓoya sai kawai ta dinga tsalle tana murna, ruwan na sauka a jikinta tana dariya. Haka nan ruwan ya yi wa Rabe dukan tsiya, amma ita ko a jikinta, wai an tsikari kakkausa in ji 'yan magana. Cike da annashuwa take tafiya tana tsalle tana kuma shiga cikin ruwan da ya taru a kan hanya har ruwan ya ɗauke, kasancewar kayan jikinta na farin saƙi ne yasa duk ya yi jajir da shi saboda jar ƙasar da ke kwance a kan hanyar. Haka ta yi ta shiga cikin ruwan da ke kwance bisa hanyar tana bin shanun suka kama hanyar gida. Ba su jima ba suka iso gida, sai da ta fara kai shanun cikin garkensu sannan ta ƙarasa inda bukkokinsu suke. Ta jima a tsaye tana murmushi, sannan kuma da gudu ta ƙarasa bakin ƙofar bukkar da za ta sada ta da ɗakin matar babanta. Da sallama ta shiga ɗakin cikin harshen Fulatanci ta ce, "Inna na dawo." Wadda ta kira da Inna ta ɗago cike da ɓacin rai tare da tarin tsana ta kalle ta ta ce, "Uwar me zan miki da kike gaya min kin dawo, shegiya mai mugun hali? Za ki fita ko sai na fito na ci ubanki, shegiya yarinya mai baƙin jinin tsiya. Har yanzu kin ki auruwa saboda baƙin jininki. Uwarki ma a tsiyace ta ƙare, kuma ke ma a haka za ki ƙare tun da kika yo gadon tsiya irin nata." Inna Laura ta ƙare maganar tana huci kamar baƙar macijiya. Tunda ta fara maganar Rabe ke kallonta cike da rashin fahimta, don har ga Allah bata fahimci abin da Inna Lauren take nufi ba sam. Kullum tana gaya mata haka, amma sam abin bai taɓa damunta kamar yau ba. Tambaya ke yi mata yawo a cikin zuciyarta game da maganganun Inna Lauren shine, me yasa kullum take maimaita mata magana ɗaya babu canji? Shin me yasa take yawan tunani akan maganar Inna akan kowanne lokaci? Tana cikin duniyar tunanin da take yi ne ta ji saukan murfin kwano a saman goshinta. Inna Laure ce ta buga mata tana huci, lokaci guda kuma ta suri kwanon da ke gabanta ta ci. Cike da mugunta ta yi kanta gadan-gadan za ta dake ta. Da gudu ta juya ta fita daga ɗakin, jini na tsiyaya ta goshinta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai da aka ci zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.